Kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. To kamar yadda ku sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su magance matsalolin ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda Allah da wannan bidiyon, wanda suke fama da matsalar gani, mutum yana so ya kyautata ganin shi, ko wanda suke fama da matsalolin ciwon ido, so ga wannan hanyar da mutum zai iya amfani da ita, wanda Allah da zai amfani da ita in dai matsalan gani ne, ko kuma ya kyautata lafiyan idon shi, ko kuma duka matsalolin da ake fama da su a ido ya magance su cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Zai iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa, wanda in Allah da in dai ya amfani da shi, to zai ga ganin shi ya kyautatu, kuma ƙarfin ganin shi da dai lafiyan idon shi ya ƙaru cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Wada'u Jahun. Ni likita ne na gargajiya, kuma na ƙware wajen ba da magani na cutar ciwon hanta wadda ake kiranta hepatitis. Hepatitis ta kasu zuwa nau'i-nau'i. Akwai hepatitis A, B, C da D. Amma yawanci hepatitis B da C shine aka fi samu a ƙasar mu. Hepatitis A da D an fi samun sa a ƙasashen Turawa. Akwai alamun da yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar hepatitis ne. Alama ta farko ita ce zai na jin gajiya ga baki ɗaya a jikinsa. Alama ta biyu shine jin ciwo a ɓangaren dama, haƙarƙarinsa a ɓangaren dama. Alama ta uku shine yin abin da ake kira jaundice, ma'ana idonsa ya yi zabibi, fitsarinsa ya yi kala, fatarsa ma ta yi kala. Wannan duk alamu ne na cutar ciwon hanta. Amma mafi girman hanyar da za a gane mutum yana ɗauke da wannan cuta shine ta hanyar yin gwaji. Duk wanda ya ji yana jin alaman nan, ina ba da shawara ya je a gwada shi a tabbatar yana ɗauke da wannan cuta, sannan sai ya tuntuɓe mu mu ba shi maganin nan zai sha ya warke sarai.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin gani ko kuma matsalolin ido, ana so a kyautata lafiyar ido, a kyautata ganin ido, za a iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa. Yadda za a yi shi, za a samu man habbatus sauda. Man habbatus sauda, sai mutum ya daure ya nemi man habbatus sauda mai kyau, domin magunguna da yawa za a ce za a yi amfani da su, a yi amfani da su, amma sai mutum ya je ya nemi maganin da bai kai wanda aka ce ya amfani da shi ba. Tunda misali an ce man habbatus sauda, ga har 200 ana samun man habbatus sauda, kuma in ban mai kyau ne har 1500, 2000 zuwa sama da haka duk ana samun man habbatus sauda mai kyau. So sai mutum ya nemi mai kyau ɗin shi. In mutum ya nemi kyau, domin mu a Najeriya nan arha ba ta mutum ado ake cewa ma Hausa ba. So sai mutum ya ɗauka, idan mutum ya samu wannan ɗin, sai ya goge, sai ya shafa akan idon shi, shafa akan idon shi, shafa. Idan ya shafa akan idon nan nashi, sai ya bar shi. Misali da daddare ya kwana da shi, to Allah da inda yana wannan zai ga idon shi yana kyautatuwan gani, da kuma matsalolin ido duka za su kau cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa.